Ibada da jalu zama kan wuta ce, ba ta samu hanyar shiga ko kaɗan. Ibada da jalu zama kan wuta ce, ba ta samu hanyar shiga ko kaɗan. Farilla da sunna nake so ku gane, ku bambanta tsaba da tsakuwa daban. Farilla da sunna nake so ku gane, ku bambanta tsaba da tsakuwa daban. Ibada da jahlu zama kan wuta ce. Ma'anar wannan shine ka bauta wa Allah yadda Allah ya tsara ba yadda ka tsara ba. Ba ka bin Allah bashi na ibada sai radda kai masa ibada yadda ya ce. Idan ibadarka ta zama yadda ka ce ne, to kai za ka saka wa kanka. Kun ji illar mutum ya saba a wajen tsarin ibada da yadda aka koyar. Masifa ce babba, dan baka bin Allah bashi. Abinda kaga dama kai to sai ka saka wa kanka. To shine malai yake jan hankali a nan a san girman yin ibada bisa yadda aka koyar da ita. Kuma waye mai koyar wannan? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sa ibada, sai malai ce ibada da jahalu, mana ibada kan bisa jahilci zama ce akan wuta, mana ba za ta tsirar da bawa a ranar lahira ba. Don haka ba ta samu hanyar shiga ba ko kaɗan. Mana shiga karɓuwa gun Allah, karɓuwa gun Allah. Allah bai karɓar ibadar da ba a yi ta bisa yadda annabi ya koyar ba. Kuma ku sani ba sharaɗi ba ne sai da larabci Allah zai karɓi ibada. Ya koya maka ita da yaranka, Hausa ce, Yarbanci ne, Fullanci ne, kamar wannan. Malaman Larabawa suka rubuta da yaransu na larabci, shi kuma ya ga wajibinsu ne su kuma su rubuta wa nasu al'ummar da yaransu, dan kar ya zama na ba wanda zai fahimci sako sai mai jin larabci, kuma sai an fassara dole. Amma yanzu wannan duk wanda ya buɗe, in dai Bahaushe ne ana karanta ta yaji, to zai zama malami. A Hausa zai zama malami. Da haka malami ce to meye hadafi, tunda ibada furu'u ne, usulu ne da furu'u, faɗi ne da ke ci, to amma zai taƙaita ta akan abin da suka shafi farillai na ibadu da sunnoni na ibadu waɗanda su ne sharaɗin ingancin ibada. Mana mala yana nufin annan ba zai faɗaɗa zancen zuwa ga al'amuran da suke na rigingimun ilimi da ba su shiga ƙarƙashin farilla da sunna ba. Rigingimu ne na ilimi, to malam zai kauce musu domin za a yi saƙon ne yadda zai zama sassauƙa kusa da fahimtar jama'a cikin sauƙi kowa ya gane. Shi yasa yake ci farilla da sunna nake son ku gane, ku bambanta tsaba da tsakuwa daban. Tsaba shine farilla, tsakuwa haram. A san abin da ke haram, a san abin da yake halal, a san abin da yake farilla, a san abin da yake sunna, a san abin da yake gyara ibada, a san abin da yake bata ibada. To wannan da kuke gani, idan mutum ya tsaya ya haddata ita kadai ta isa ya amsa wa mala'iku a kabari. Duk wanda ya haddace wannan a ɓangaren sallah da azumi da hajji da zakka, sai dai batun ihlasi. Amma duk abin da Allah yake son a sani a sallah za ku ji a nan. Ta yadda da mala'iku za su tambaye ka, ka ja musu baitin wannan kasidar, me sallah, ka ja wannan baitin da yake nan, insha Allah za su ce maka ko ma ka kwanta, ka ci jarabawa. Me sallah, me azumi, me hajji, me zakka, duk za ku ji.
Allah ya saka da alkhairi. To mun kwana a nan, sai ai alama. Sati mai zuwa za mu tashi babu qawaidil islam. Babi na biyu shine wannan shimfiɗa ce, muqaddima ce. Babi ne na farko a littafi, kuma babi na biyu a tsari shine babin ƙa'idodin musulunci, turaku, menene turakun addinin musulunci? To shine karatunmu na gaba. Allah ya nuna mana. Amin ya rabbi. Bari mu ci gaba da bayani na waɗannan mas'aloli kuma da kun ga alhamdulillah ga inda addinin aka yi bayaninsa na haƙiƙa. Yanzu wannan hayaniyar da izala ta zo da ita gaba ɗaya ka sa a sikeli, wannan ina yin salat da sunanka jallan nan ta fi su duka, saboda ta tare abin da za a tambaye ka a kabari. Abin duk da Allah zai tambaye ka a kabari nan aka tace a Hausa aka faɗa ma shi. Abin da bai zamu yan izala ba kuma kenan. Dan duk wannan abin da suke yi da kyar ka samu suna da wani wa'azi akan akhlaqun nabi, ko suna da wani wa'azi akan qabali da ba'adi. Yan izala sun shirya wa'azin shekara za a yi bayanin sujjada qabali, ba na jin an taɓa yi. To kuma nan akwai, a nan akwai. Banjin yan izala sun taɓa wani taron wa'azi za su je su yi bayanin me yake ɓata sallah dan mutane su ji su daina yi. Da haka yanzu wannan littafin ya fi yarin jayi izala dukanta shi kadai, kuma ɗaya ne daga irin asharat ɗaruruwa na ayyukan da alhamdulillahi shugabanninmu na ɗariƙa damuwarsu da addini suka tsaya suka yi addini. Don ba damuwa da addini ba za a yi haka ba. Da haka yanzu muke son mu ja hankalin mutane ga abin da kamar da malam ke faɗan nan, abin da waje ba mu sani don mu tsira, mu kyala hayaniyar nan ta waɗannan batattu. Gashi kaɗan daga ciki yanzu muna karantawa. A ji me abin ɗauka a wannan hayaniya tasu? Babu, sai ƙaryata Allah, ƙaryata manzon Allah, raba kan bayin Allah, dasa gaba ciki tsakaninsu. Ƙaunar nan kuma ku fa sani, musulmi ya so musulmi ba wai abu ne na sai ka ga dama ba, dole ne, kamar ka tashi kai sallah ne. Kun san wannan? Wai mutum yana ganin yana ya ce ni ba duk musulmi ɗaya ne, kamar wata bajinta yi. Ba wani bajinta kai ba, dole ne dama. Wajibi ne musulmi yana son duk musulmi. Ko kafiri, kafircin ake son ka ƙi ba shi kafirin ba, shi ka ji kansa, ka ji kansa, ka dinga jin tausayinsa, ka dinga jin a ranka Allah sarki, Allah ka taimake shi ka suka masa, ba ka ji ka gan shi kana kumburi shine bugudu fillahi ba, a'a ka ki aikinsa shi ka ji kansa, shine albugudu fillahi. Wanda yake zaton bugudu fillahi ka tsani mutane, wannan bai san manzon Allah ba, ba abin da ya haɗa shi da manzon Allah.